Amma su mutanen El-Zakzaky su ba su yadda da Najeriya ba, kuma ba za su bi dokokin jiha ba. Shi yasa a nan jihar muka ɗauki matakai, muka yi doka, muka ce ba mu yadda ma su zama suna wani abu a jihar Kaduna. Shi yasa za ga sun komar da rikice-rikicen su Abuja, because duk wanda ya fito ya ce shi ɗan ƙungiyar El-Zakzaky ne a jihar Kaduna, za mu kama shi mu kai shi gaban alkali, shekara 7 kurkuku. Haka muka yi maganin su. Kuma ni abin da nake so al'umma su gane shine ƙungiyar El-Zakzaky babu wani magana addini ciki. Mulki suke so, juyin mulki suke so su kawo a Najeriya, irin yadda Ayatollah Khomeini ya yi a Iran. Wayanda ba su san haka ba ya kamata su sani. Mutanen da suna zaune suna amfani da hanyoyin da gwamnati ta gina, ba su biyan haraji, ba su yadda da tsarin mulki ba, ba su yadda da kowa ba. Suna ganin su gwamnati ce cikin gwamnatin Najeriya. Babu wata gwamnati da za ta yadda, sai dai su sun gwamnati na baya wanda suka bar su suna wannan. Shugaba Buhari ba zai yadda ba, ni kuma a nan jihar ba zan yadda ba.